السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka ta RTV, kamar da aka saba a kowane mako irin wannan muna gabatar da shiri na Tsangayar Zamani. Alhamdulillah, a wannan mako, kamar kullum ni mai gabatarwa, akwai gwani Muhammad Yusuf, a wannan karan bai sami zuwa ba. Sai kuma babban gwaninmu, babban baƙonmu, kamar da aka saba a lokuta daban-daban muna samun manyan baƙi da suke halartar wannan zaure, wannan tsangaya. Bayan ni mai gabatarwa Sharif Atiku Kabir Alkarmawi, akwai kuma babban gwani, gwani kuma limami, Imam Gwani Muktar Hamisu Alhafizi. Shi gwani sananne ne, baya buƙatar gabatarwa, amma dai kasancewarsa baƙonmu ne a wannan zaure na karo na farko, akwai buƙatar a gabatar da shi. Gwani shine National Chairman, wato shugaba na Majma'u Ashabul Yamin Foundation. Ƙungiya ce, cibiya ce ta yaɗa ilimi da hidimtawa malamai da ɗaliban Alƙur'ani ta ƙasa. Sananniyar ƙungiya ce mai hidimtawa wadda ta yi ayyuka a matakai daban-daban na jihohi a matakin Najeriya da kuma jihar Kano. Mun sami dacewa, alhamdulillahi, tare da ayyukan da suke gabansu masu yawa, kusan sati biyu uku muka so bai samu dama ba dai sai wannan. To muna tare da gwani, Gwani Hafiz, sai a yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, alhamdulillah. Masu sauraronmu, kamar yadda na gabatar da gwani, kuma a kowane mako mukan yi matashiya kamar waiwaye na abin da ya gabata a satin da ya gabata. To, da yake shi gwanin bai zo ba, za mu ɗora darasin da muka tsaya a baya ba. Muna magana ne akan mairan madda. To, yanzu za mu ajiye sai kuma wani makon insha Allah. Wannan makon, wannan zama za mu tattauna ne akan sabon maudu'i wanda ya shafi abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano da kuma faɗin ita matakin ƙasa gaba ɗaya. Kasantuwa a cikin gabatarwa na gaya muku cewa gwani suna da ƙungiya wacce ta shafi ayyukan makarantun tsangayu a matakin Najeriya da sauran jihohi. To, da haka za mu taɓo wannan ɓangaren. Kafin nan gwani, tambaya ta farko za mu so mu ji tarihin rayuwarku da irin gwagwarmaya ta karatun Alƙur'ani a matakai daban-daban. Wasu tambayoyin za su zo a ciki kafin kuma mu je ga maudu'in mu.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To, kamar yadda ka ji, sunana Muktar Hamisu Hafizi, wanda mafi yawancin mutane sun fi sani idan aka ce Gwani Muktar Alhafizi. Kuma an haife ni a cikin ƙaramar hukumar Dala, a unguwar Aikawa cikin birnin Kano.
Masha Allah.
A shekara 1977. Kuma kamar yadda al'adar kowane Bahaushe take, na yi karatun allo a gaban mahaifina. Kasancewarsa malami ne mai almajirai na tsangaya. Sannan kuma bayan na yi karatun Alƙur'ani, na samu hadda. Ina da shekaru aƙalla 13. To daga nan kuma muka ci gaba da ƙara gogewa, kamar yadda aka sani karatun Ƙur'ani ba a gama shi. A shekara ta 1996 aka yi min izini na tafi Maiduguri karatu.
Masha Allah.
Tsangayar Malam Adamu Ɗan Kyallori. Wanda a can muka ƙara gwagwarmaya da sauran 'yan uwa almajirai. Inda har Allah ya bani iko na rubuta Alƙur'ani na na farko.
Alhamdulillah.
Daga nan aka dawo Potiskum a shekarar 1998, a shekarar da Mai Buzun Kwami ya rasu, da muna tsangayar ya rasu. Nan ma aka ƙara samun gogewa da darasu wajen manyan gwanaye. Na ƙara rubuta wani Alƙur'ani. Daga nan muka tafi wani gari da ake kira Fambeguwa a cikin yankin Zaria, nan muka ƙara jaddada dai karatun. Sannan muka tafi Zaria kuma muka je muka shiga harka ta ilimi na addini. Daga nan muka tsallaka muka tafi Neja, akwai wani gari Gwada, akwai wani babban malami Shehu Musa, Allah ya ji kansa. Na yi karatun zaure a gurinsa. Daga nan muka tafi Minna, a can ma akwai wani malami, shi ma Allah ya ji kansa, Sharif Muktar Mai Haza.
Amin ya
Muka yi karatun ilimi a gurinsa, wanda ne kuma Allah ya sa har na yi aure.
Na'am. Alhamdulillah.
To kuma bayan na ɗan shekaru a gurin kuma na dawo gida.
Masha Allah.
Da na dawo gida kuma sai na ga yanayin da abokanmu ake ta samun canjin mu'amaloli.
Na'am, na'am.
Sai na yi sha'awar in shiga karatu kuma irin namu na boko.
Na'am, Nizamiya.
Nizamiya.
Na'am.
To haka dai muka shiga adult education, muka samu takarda ta primary, muka samu ta secondary, muka tafi legal, muka yi diploma.
Masha Allah. Masha Allah.
Da a wannan tsakanin.
Masha
Sannan kuma muka shiga ƙungiyoyi na wato almajiranci da almajirai domin wayar da kai da kuma ba da gudunmawa.
Na'am. Alhamdulillah.
Daga ciki akwai ita wannan ƙungiya da ka faɗa, wadda ta zama foundation ma yanzu an mata rijista.
Cibiya mai zaman Na'am.
Ya Ashabul Yamin Foundation. Akwai kuma Muryar 'Yan Tsangaya.
Na'am.
Ita ma ni ne shugabanta na ƙasa.
Masha Allah.
To a taƙaice dai wannan shine insha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillah. A cikin takaitaccen da aka saba takaita tarihi, don na san da za a bashi kowace gaba. Akwai gaɓoɓi kusan guda uku da kuka ambata: matakin karatu a gida, da matakin karatu a tsangaya da aka je tsangayoyi daban-daban a Maiduguri da Potiskum, sai kuma matakin karatun nizamiya da aka dawo. Duka dai a cikin hidimtawa ce ta ilimi. To an yi batun Ƙur'ani da aka rubuta. Bayan wannan, kuna da tsangaya ne kuma a yanzu haka?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda aka sani muna da tsangaya tun da gidanmu dama tsangaya ce.
To, na'am.
To amma duk da haka kasancewar shi mahaifinmu girma ya zo, kuma Allah ya bani iko na gina gidana da wanda yake yana da nisa da gidan mahaifina.
Na'am. To, na'am.
To sai tsangayar ta zama biyu.
Ba ka kusa, na'am.
Ga ta gidanmu tana nan, ga kuma wadda na asasa a gidana.
Masha Allah.
Ita ma na sa mata sunan mahaifina.
Na'am.
Ma'ahad Malam Hamisu Hafiz Tahfizul Qur'an.
Na'am, na'am.
To kuma sai muka ɗan canza salo.
Na'am.
Ita tamu ta gida tsangaya ce wadda aka saba akan kawo yara su yi karatu, su yi bara, su ci abinci da sauransu.
Na'am.
Ni kuma sai na ga cewa to abin da ya kamata, duk wanda yake son ya kawo ɗan shi ya karatu ya bara sai ya kai can gidanmu.
Na'am.
Amma ni ta gidana, za ka kawo ɗanka, to sai ka haɗo shi da abincinsa.
Na'am. Masha Allah.
Ko na shekara ko wata 6 in ya ƙare a gaya maka kawo.
Masha Allah.
Sannan sai muka yi tsarin da kuma idan mutum ya karatu na Alƙur'ani, zai haɗa da karatun ilimi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya haɗa da karatun boko.
Karatun boko, na'am.
Idan mutum ya sauka ya samu hadda, to kuma muna da hanyar da muke ɗora shi kuma akan koyon sana'a.
Na'am. Na'am.
Duk dai a nan tsangayar ta gidana.
Na'am.
Amsar da yake nan muna da tsangaya tamu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To a cikin amsar an gangaro zuwa ga wata tambaya ta biyu. Bambancin tsangaya ta da da ta yanzu.
Haka.
Bayan ɗan abin da kuka faɗa a matsayin kamar tsokaci, a taku ta zamani a yanzu akwai tsari irin na karatun zamani.
Haka.
Shi ne ake cewa nizamiya dama.
Eh,
Nizami an tsara abu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a fara ko za a gama.
Haka.
Saɓanin abin da aka sani a dauri, shi karatun Alƙur'ani ba a sa masa lokacin farawa da gamawa.
Na gamawa, sai a ta yi.
Sai a ta yi.
Sosai.
To shi sa ma ita da aka zo mata ta a zamanance aka ce nizamiya. Irin wannan tsare-tsaren to ba kawai na fara da gamawa ba. Akwai wasu tsare-tsare kamar batun cin abinci, wanda gaba ce muhimmiya da take nuna bambancin yadda da da yanzu tsarin ciyarwa ko kawo almajirai karatu da abincinsu. Bayan wannan, me kuka gani ya ƙara zama ya bambanta tsakanin tsangayu na da da na zamani?
To bambance-bambancen suna da yawa.
Na'am.
Kamar yadda aka sani a da ko kuma har yanzu ma akwai a wasu guraren.
Na'am.
Ita tsangaya guri ne da kawai za ka je matsayinka na gaddi mai neman karatu.
Na'am.
Ka je da bandanka. In na ce banda, ina nufin ka je da kayanka da adakarka da allonka a ɗaure. Shi muke kira banda.
Na'am.
Ka je ka gabatar da kanka gurin malami a baka guri ka je ka zauna ka cigaba da karatunka.
Na'am.
Ba a cika tambaya daga ina kake ba.
Na'am.
Ina ne garinku?
Na'am.
Me ka zo yi? Ba a tambaya wannan.
Kowa ya zo, ya zo gida.
Kowa ya zo, ya zo gida.
Na'am. Daga
Dan ba na mantawa a lokacin da muka karatu 96 a tsangayar Malam Adamu Ɗan Kyallori.
Na'am.
Da aka ƙidaya sai da aka ƙirga almajirai mutum 20,000.
Na'am.
A wannan tsangayar.
20,000.
20,000 a wancan lokaci, 96.
Ya Allah.
Kaga da yawa. Saboda haka ba maganar masauki ake ba. In dai ka samu inda za ka rataye kayanka, wani ma a jikin bishiya ne. Kawai ka je ka samu gurin karatu. To, ɗaya wannan kenan. Na biyu, a wancan lokacin za ka samu kowane gardi yakan zo da almajiran shi.
Na'am.
Idan ya ja gefe ko ya tafi ƙisƙali, zai je karatunsa, almajiran su za su je su yi bara su dawo, shi kuma masa darasu yana ci gaba da kula da su.
Na'am.
To, yanzu kuma sai muka yi tsari.
Na'am.
Tsarin wanda muke bi a hankali muna son ya game ko ina.
Insha Allah.
Farko in ka kawo ɗanka akwai fom.
Na'am.
Sai Ka ciki, kaga da ba wannan.
Babu shi.
Mu san shekarun yaro, daga ina yake, waye mahaifinsa. Sannan mun yi wani guri da idan yana da wata larura sai an rubuta.
Yayi.
Sakamakon mutum da a cikin abin aka haife mu, mun ga lokutan da aka kawo yara masu larura ba a faɗa malam ba.
Ba a sani ba.
Ƙarshe ta tashi, bana manta mana yara, akwai yaro Tasiu da Allah ya mashi rasuwa, ɗan Katsina. An kawo shi da wata larura ba a san da ita ba. Abin ya tashi tsakar dare, ba a san me za a yi ba. Ƙarshe kafin a je a yi yanda za a yi, har Allah ya sa Allah ya cika. To wannan kaga bambanci ne. Bambanci na gaba. A yanzu muna ta ƙoƙari, duk da cewa shi ma abu ne wanda yake sai a hankali. Idan ka kawo yaronka a da, idan yaro ya je bara yana samun abinci. To amma a yanzu halin da ake ciki na rayuwa, su kansu masu ba da abincin suna neman a taimaka musu da abinci.
Sosai.
To sai ga yaro abin tausayi, yaro ya je bara bai samu ba, ya zauna yana kuka. Wani lokacin ka ga yaro yana zaune a gindin kwata ya yi bacci saboda yarinta. To sai muka ga cewa wajibi ne mu yi wani tsari guda biyu. Tsari na farko, ba za mu ce mun soke maganan bara gaba ɗaya a makarantunmu ba.
Haka.
Domin a cikin 'yan uwanmu almajirai, akwai wanda in ka ce a hana bara, cewa ma zai ka soke Alƙur'ani.
Sosai.
Saboda shi ya ɗauki wannan bara wani rukuni ce.
Na karatu.
Eh, to amma sai muke wayar da kan masu kawo 'ya'yansu cewa do Allah do Annabi in kun kawo 'ya'yanku, ku ringa kula da su wajen aiko musu ɗan garin kwaki, ɗan sabulu, saboda ko da sun yi bara ba su samu ba, su samu abin da za su, tunda shi abinci dole ne.
Ya zama wajibi.
Sannan mun kula, akwai yaran da yawa daga neman abincin nan suke tafiya wasu wuraren da bai dace ba.
Haka ne.
Daga nan sai yaro ya zama ya fita daga almajiranci ya koma ta ɗabi'a mara kyau. Ƙarshe kuma an tashi sai a kuɗin goro, a ce ai almajirai sun yi kaza. To saka sai muka samar da tsarin form. Muka samar da tsarin kada a yi bara. Sannan abu na uku, muka samar da tsarin idan yaro ya yi karatu, to kuma ya zama ya haɗa da ilimi na boko. Abin da ya sa bana cewa ilimin zamani. Mu a gurinmu karatun Ƙur'ani shine ilimin zamani.
Na'am.
Yauwa, saboda kowane zamani Ƙur'ani ya tafi da shi.
Ƙur'ani ya tafi da shi.
Eh, to sai mu ce ilimin boko.
Wata ibara muhimmiya, na'am.
Haka. To muna haɗawa da shi. Dalili shine mun lura duk inda ka ga wata kasuwa a Najeriya, ban ce ma Kano kaɗai ba. Ka je ka bincika 'yan kasuwar, in Allah ya yarda da manyansu da ƙananansu, in ka ƙirga su kashi 10, kashi 7 almajirai ne.
Sosai.
In ba almajiranci ne ya kawo su ba, to iyayensu almajiranci ne ya kawo su.
Na'am.
To ashe kenan almajirai kusan arzikin jihohi ko ƙasa yana hannunsu.
Sosai.
Kuma ana samun matsala wani lokacin sai ga mutum ya zama ɗan kasuwa, amma sai ya nemo wani wanda ya boko ya mashi tafinta. To sai muke haɗawa da wannan. Saboda aƙalla yaro ya samu zai iya rubutu, zai iya karatu, zai iya lissafi. In ta kama ɗan turancin nan ma da bai wuce na ciniki ba, muna koya musu.
Masha Alhamdulillah.
Sannan abu na uku, bambanci. Muka haɗa da koyar da sana'a. Kowa ya sani almajirai muna da sana'o'i wanda an san mu da su. Ɗinkin hula, yankan farce, wanke takalmi, wanki da guga, duka. To sai muka ƙara. Yanzu haka muna da gun da muke koyar da sana'ar yin shamfo irin na wankin kai na mata.
Masha Allah.
Car wash muna yi.
Masha Allah.
Hoda ta goge baki, sabulu.
Masha Allah.
Musamman ni na tashi na tafi Legas, na je na koya. Na dawo na koyar da wa'insu, yanzu ina zaune sai dai su ake koya musu. To kaga duk wannan bambanci ne.
Bambanci ne.
Eh, amma dai abin da ake yi a tsangayar manufar a yi haddar Ƙur'ani tana nan. A yi darasu yana nan. Jadare yana nan.
Masha Allah.
Duk abin da ka san ana yi da tashe, da satu, da a rubuta Ƙur'ani, duka komai.
Tashe. Masha Allah.
Kawai bambancin ɗan abubuwa da aka samu ne saboda canjin zamani. Saboda an ce dirma addahari haisu ma dara. Da yadda zamani ya juya to kai ma ka juya.
Masha Allah.
Bahaushe yana da karin magana wai in zamani ya zo da riga, in baka sa ba sai ka tafi tsirara.
Masha Allah.
Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah. To masha Allah. Gwani mutafannini ne. In muka ce za mu ɗauki abubuwa daban-daban, wata ibara yanzu da ya bayar, dama mun taɓa magana a kanta, amma yanzu gashi ya ba da ita a jimla guda. Cewa Ƙur'ani ne ilimin zamani. Saboda yana magana ne da kowane zamani, jil da dahar. To alhamdulillah, wannan kaɗan ne daga matashiya. Akwai wata gaɓa muhimmiya da an santa a kowane mako muna tattaunawa, muna taɓa alli da masu sauraron mu ta wayar telefon. Kafin mu zo wannan gaɓar, gwani, akwai batun da shi ya kamata mu tattauna kafin mu sake dawowa abin da ya shafi karatu. Domin ta yiwu in mun tattauna shi, shine zai ba da dama masu sauraron mu mu taɓa alli da su, su ba da shawarwarinsu ko tambayoyi. Akwai wani abu da sati ɗaya biyu ake raɗe-raɗinsa ko aka ji tabbacinsa a rediyo game da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na kakkaɓe ko kawo gyara a harkar masu barace-barace a titi. To duk sanda aka ambaci kalmar masu bara, Abin da mutane suke fara kawowa sai su kawo almajirai. Saboda shi ana ganin kamar yadda kuka ambata, wasu in aka ce ma za a hana bara ɗin sai su ga kamar wani rukuni ne na karatu.
Sosai.
Bayan yanzu barar yanayin zamani, tun kafin zamani na halin tattalin arziki da aka shiga, kusan kowane gida daga 'ya'ya da iyaye har da kakanni yanzu za a gansu a titi suna bara. Har wasu gwamnatocin ma suna bara a yanzu.
Haka sosai.
To amma dai mun yi ƙoƙari gwargwadon abin da muka sani cewar ana batun kau da masu barace-baracen na kan titi ne da ba su dace ba, ba almajirai ba.
Sosai.
To kuma sai aka sake samun wasu bayanai da suke nuna cewar akwai batun abin da ya shafi almajiran ma. To kasancewar ku kuna da ƙungiyoyi da masaniya da kuma haƙƙi, ku ne masu ruwa da tsaki a harkar Alƙur'ani, harkokin karatu a tsangaya da islamiyoyi. Ko ana da masaniyar ita gwamnati haƙiƙanin ma me take nufi da wannan motsi na masu bara ko almajirai?
Haka.
Na'am.
Eh, wato ni ina da masaniya sosai.
Masha Allah.
Saboda kusan daga hukumar Hizba.
Na'am.
Su aka ba alhakin wannan aikin.
Na'am.
Kuma a inda muka karanta, muka ji abin da ita gwamnati ke nufi, shine za a kwashe almajirai.
Na'am. Na'am.
In na ce almajirai, na yi magana don mutane su gane.
Na'am. Na'am, na'am.
Amma mu a gurinmu, in aka ce almajirai, ana nufin waɗanda suka zo karatu.
Na'am. Na'am.
Amma abin da nake nufi kuma shine mabarata.
Na'am.
Ya kamata mutane su gane mabarata daban, almajirai daban.
Na'am.
Abin da gwamnati take so ta yi shine ta kwashe mabarata da kan tituna, ta mai da su garuruwansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da muka fahimta kuma muka karanta muka gani.
Na'am.
A jarida ma ni na karanta a lokacin.
To, masha Allah.
To kaga idan haka ne, wannan doka ce wadda za mu goyi baya.
Na'am.
Domin dama mu kanmu, mu ne almajiran, mu ne kuma alarammomin masu almajiran.
Alhamdulillah.
Ba ma goyon bayan wani yaro ya je titi yana bara.
Babu.
Domin kullum muna faɗa.
Ba fa'ida.
Duk lokacin za ka ga wannan almajiran na titi, wasu za ka gansu ƙarfe 10, ƙarfe 9, ƙarfe 8 har dare.
Ya salam.
To duk almajirin da almajiranci yake, ba yanda za a yi ka gan shi ƙarfe 8, 9, 10 yana bara.
Titi yana bara.
Dan lokacin karatu ne.
Karatu, gaskiya.
Ba yanda za a yi ƙarfe 2, 3, 4, 5 ka gan shi yana bara.
Haka ne.
Lokacin karatu ne.
Haka ne.
Ba yanda za a yi ƙarfe 8 na dare, 9, 10 ka gan shi yana bara.
Haka ne.
Lokacin karatu ne.
Haka ne.
Duk wanda ka gani a lokacin to ba almajiri ba ne.
Na'am.
Na biyu kuma shi almajiri irin namu yana bara ne a gidaje don ya samu abinci.
Na'am. Haka ne.
Don haka ashe da aka ce za a kwashe almajirai ko in ce mabarata akan titi, muna goyon baya.
Na'am.
Domin a tsaftace Kano daga wani abubuwan.
Masha Na'am.
Illa iyaka ba a rasa nan da can almajirai irin namu da suke fita su silale ba da sanin malamansu ba, su je su yi wannan bara.
Na'am. Haka ne.
Don mun yi bincike a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Muryar 'Yan Tsangaya.
Na'am.
Da muka yi bincike sai muka gano kashi 80 cikin 100 kwata-kwata ba masu bara nan a titi ba su da alaƙa da Alƙur'ani.
Na'am.
A kashi 20 muka samu kashi 10 daga ciki, kaga rabi kenan.
Na'am.
Su ne 'yan tsangaya da suke silalewa suna zuwa suna wannan bara.
Na'am.
A ciki da muka ƙara matsawa da bincike, sai muka gano waɗansu alarammomi wanda a ciki akwai guda biyu sai da muka hukunta su, ba zan ambaci unguwa ba saboda kare mutunci.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda sun zo da almajirai, amma suna tura almajiran neman kuɗi.
Na'am. Hasbunallah.
Akwai wanda kuraye yake sai musu na Muka ce wannan bai dace ba.
Inna lillahi. Sun muhimmantar da neman kuɗin kamar yadda ake muhimmantar da karatu.
Akwai wanda shi kuma ka sami shi yana sa masa haraji duk Alhamis akwai abin da za su kawo.
Ya salam.
To sai muka gano ashe irin waɗannan su ne suke tilastawa su je baran nan. Almajirai 'yan uwanmu ne, ba zai yiwu a ce mun abin nan ba, amma wannan abu ne inda gaskiya ta dole ka faɗa.
Haka ne.
To sai haka alhamdulillah wannan doka idan ta tabbata tana da kyau.
Na'am.
Amma abin da muke son mu ja hankalin gwamnati.
Na'am.
Kada ta yadda ta kuskura ko da wasa.
Na'am.
Ta ce za ta taɓo harkar almajirai na tsangaya.
Na'am.
Na farko ba za ta iya ba.
Gaske.
Domin sama da shekara 50 ba abin da ba a yi ba bai yiwu ba.
Bai yiwu ba.
Saka in ta kuskura ta ɗauko wannan, za ta jawo kanta matsala.
Sosai.
Na biyu, ta yi ƙoƙari ta inganta harkar makarantu na tsangaya.
Masha Allah.
Alhamdulillah muna da kyakkyawan zato ga wannan gwamnatin.
Na'am.
Tana da kyakkyawar alaƙa da alarammomi da masu karatun Alƙur'ani.
Na'am. Masha
Musamman yadda ta ɗauko wanda ta ba SA tsangaya kuma namu ne na cikinmu ne.
Masha Allah.
Sakamakon a baya sai a ɗauko wani ɗan boko kawai a ce shi ne zai tsangaya.
Wanda ba shi da alaƙa. Akwai wani gwani da yake cewa, afuwan ba katse ku ne ba. Yake cewa ka san da za a baka wuƙa da yadda za a caka maka duk dai kai za a rufo shi da shi.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ya danganta da wanda ka ga ya taho da shi da yanayin shi'ur ɗinsa, motsinsa.
Haka, haka. Gaskiya shine zai baka ga abin da ya taho.
To galibi sai a ba wanda shi in ka gan ya taho baka san shi ba.
Baka san shi ba.
Da alamun za ka zaci caka maka zai yi. Kuma zai zo maka a fusace.
Sosai kuwa. Kuma shi yasa ba a cin nasara.
Eh, ba a cin nasara. Na'am.
To gaskiya wannan tsari ne mai kyau, amma kada a kuskura a ce za a taɓa almajirai waɗanda suke na tsangayu.
Na'am. Na'am.
Na farko ba zai ma yiwu ba. Ina faɗa wannan kai na tsaye. Na biyu kuma idan aka ce za a yin, to za a samu matsala. To amma ita tsangaya a inganta ta.
Insha Allah.
Amma tunda ba a rasa nan da can waɗanda suke almajiran ne masu fita titin.
Na'am.
To a samar da tsarin da a samu 'yan tsangayar misali kamar mu kenan, wanda za su bi diddigi duk waɗanda aka samu waɗannan lalle almajiran ne tsangaya aka kawo su, to a yi wani ɓangare da za a ware su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zama an ɗauki matakan da zai zama an yi abin da ba sai an tozarta su ba.
Na'am.
Kaga an kawar da wannan abin cikin ruwan sanyi kenan.
Na'am.
Wannan shine abin da nake gani akan wannan doka.
Masha Allah. To, masha Allah. Sannan mun sami wani bayani daga ɓangaren shi ita wannan foundation ta Tsangayar Zamani. Cibiya ce ita ma kamar yadda naku cibiyar Majma'u Ashabul Yamin da kuma Muryar Tsangaya, kun samu ƙididdiga wadda mu ba mu same ta ba.
Gaskiya.
Abin ya ban sha'awa sosai kuma ya nuna matsayin shugabanci na amana. Cewa adalci ake so a faɗi abin da zai zama shiriya da mafita da alkhairi ga al'umma.
Gaskiya.
Taɓa almajirai ko tsangayunsu taɓa faɗa ne da Alƙur'ani.
Sosai kuwa, sosai.
A baya duk an gwada kamar yadda kuka ce, shi sa kuka ce ba za a iya ba, za kuma a samu matsala.
Sosai. Ba za a iya ba. Sosai kuwa, sosai.
To wannan na ji daɗin wannan a baya ma wanda muka gayyata da kuma mu ma a rubuce mun gabatar wa da gwamnati irin wannan shawarwarin ta hanyar hukumar makarantun Islamiyya da na tsangaya da kuma kai tsaye ta hanyar mai ba gwamna shawara Gwani Falaki.
Sosai. Haka, Gwani Musa.
Wanda Gwani Musa Falaki. Wanda wannan gata ne ga al'umma, saboda idan ka tsara wa gwamnati yadda za ta zauna lafiya da Allah, domin zama lafiya da littafin Allah shine zama lafiya da Allah, da umarninsa da haninsa duk yana ciki na rayuwar ɗan adam.
Sosai.
To muna fatan wannan ya zama na saƙon ya isa ga wanda za su isar. Kuma dama dai ana kusanci da su na mutum da mutum, akwai mutuntaka.
Gaskiya.
To wannan ƙarin haske ne da muka samu kuma abu ne mai fa'ida sosai. Domin a baya a shirin da muka yi a rediyo da kuma a nan, abin da kawai muka sani shine cewar ba mu ma san har ya kai ga batun za a yi ƙudurin doka ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, abin da muka sani kawai shine cewar dai an sanar ne za a ɗauki mataki. To kuma yanzu ga shi gani da alamun gaskiya cewa ita gwamnati tana so ta kawo gyara ne.
Sosai, a tsaftace abin.
Ba tsaftace abin, ba wai faɗa da shi ba.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah, akwai ƙididdiga wani wadda yanzu ta ɓace. Ina so na ji wani ƙoƙari kuke da shi ko kuma kun yi ko kuma niyya ta sabunta ƙididdigar, domin akwai ma'aikatar lafiya. Alhamdulillah, albarkacin wannan tsangaya tamu, yanzu mu muna cikin wakilci na hukumar kula da lafiyar ɗalibai da malamai a makarantun jihar Kano. Wani unit ne ake cewa unit ne, wani ɓangare ne, sashe, yauwa, sashen kula da lafiyar ɗalibai da malamai a faɗin jihar Kano. To shi wannan gwamna da yake yana kishin Alkur'ani, sai ya saka har da makarantun Islamiyya da tsangaya za a kula da su.
Allah akbar.
Ina wakiltar Amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Ina wakiltar wani ɓangare na foundation, cibiya ce ta kula da ayyukan almajirai. Ita wannan tsangaya ɗin kenan. An nemi ƙididdiga ta tsangaya, babu ita hatta a wurin gwamnati. Amma ya na san yanzu kusancinta da ku da kuma mu da aka gayyace mu saboda damuwarsu da kishinsu da Alkur'ani ɗin, muna da mu niyyar mu samar da shi. Wanda muke da shi kawai tun shekara ta 2003 ne, kusan shekara 21 kenan.
Eh, kaga ba zai yi aiki ba.
Babu ƙididdiga ta gwamnati wadda gwamnati ta gamsu da ita.
Gaskiya ne.
Eh, to ban sani ba a naku ɓangaren akwai wani yunƙuri na samar da wani ko kuma akwai?
To, alhamdulillah, kusan tun shekara 3 baya, a shekara ta 2021, wannan a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Muryar 'Yan Tsangaya.
Na'am.
Mun yi ƙoƙarin ƙididdiga ta adadin tsangayu Da kuma alarammomi.
Na'am.
Wanda alhamdulillahi shukuran la faharan muna da ƙididdiga a hannunmu wanda ba zan faɗa a nan ba tunda kowa yana ganin mu. Wato ba wata jiha a dunƙule ba, ta kowace local government.
Masha Allah.
Ina jin a local government da ba mu da ita da suka rage ƙwaya biyar ne.
Na'am.
Amma muna da 39.
Da tara kenan, masha Allah.
Kuma ƙididdiga muka yi ta wato Mutum da mutum kuma bi da bi.
mutum da mutum. Bi da bi, na'am.
Saboda ita wannan ƙungiya tamu muna da structure 44 local government, ma'ana local government 44.
Na'am.
Don haka sai muka yi ƙoƙari kuma muke samar da shugabanci a kowace mazaɓa.
Na'am.
Lokacin da muke wannan ƙoƙarin ma har aka fara tunanin ko siyasa za mu shiga, muka ce a'a.
Na'am.
Lokacin siyasa ne.
Ne.
So haka tunda lokacin siyasa ne, ba za mu shiga siyasa kai tsaye ba, amma za mu yi wani abu mai kama da siyasar. Me mai kama da siyasa? Kowane jama'a suna nema kansu mafita. Misali in ka je kasuwa, za ka ce ga shugaban 'yan kasuwa kaza, ga shugaban 'yan tumatiri, ga shugaban 'yan kaza.
Shinkafa.
To mu kuma muna zaune kara zube. To sai muka ce ya kamata mu yi ƙungiya, da muka yi ƙungiya muka ce to ya kamata mu san mu nawa ne.
San kanmu ma.
To sai muka fara wannan ƙididdiga kuma alhamdulillah muna da ƙididdiga ingantacciya.
Alhamdulillah.
In ka ga sunan mutum bai shigo ba, to sai in daga baya aka samu da wani tsangaya.
Tunda abu yana haifuwa ne.
Saboda akwai abin da ke faruwa, wasu tsangayen sukan rushe.
Na'am. Na'am.
Don akwai tsangayu aƙalla kamar guda uku da muka sake ƙididdiga daga baya. Sai muka tarar masu tsangayin sun rasu, amma magadansu sun kasa ɗorawa.
Na'am. Ya, hasbunallah,
Sai kuma muka samu ƙarin wasu tsangayin.
Sun haihu.
Sun haihu.
Sun samu.
Su wannan tsangayin da masu su suka rasu, to su kuma a ƙarƙashin almajiran tsangayin kowa ya fita ya yi tashi.
Na'am.
Sun ƙaru sun kai wajen guda 10 kuma.
Masha Allah.
Ka ga nan an ragu kuma an ƙaru kuma daga nan ɗin dai.
Ƙaruwa kuma yana da alkhairi ne baya wuri
Baya taɓewa. To gaskiya muna da wannan ƙididdigar.
Na'am.
Na biyu kuma muna da ƙididdiga ta adadin gardawa.
Na'am.
In aka ce gardi a yarenmu na tsangaya, kamar wanda ya kai matsayin da shi ma zai iya riƙe wasu almajirai ya kula da su.
Na'am. Na'am.
Ko da misali bai da tsangaya tashi ta kanshi.
An yi ta'arifinsa a baya.
Yawwa. To amma zai iya ɗan jan zugar shi ma yayi.
Shi ma.
To sai muka wannan ƙididdiga.
Na'am.
Kuma na abin sha'awa, sai ya zama protocol local government kowane ciyaman, shugaba na local government, muna da sunan shi da lambar wayar shi.
Na'am. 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 Alhamdulillah.
Sai ka tambaye ni me yasa muka yi haka?
Shi ne fa tambaya, tambayoyi ma ba ɗaya ba.
Saboda siyasa tunda ta zo.
Na'am.
Muna ganin yadda ake mutane abubuwa, mu ba a mana. Mu kuma 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi a mana. Me ya kamata mu yi?
Na'am.
Sai mun haɗa kai.
Sosai.
Ai ko Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim.
Na'am.
Allah baya kiran mutum individual. Kowa zai zo da jama'a. Ita ma gwamnati ba ta kiran kai kaɗai.
Na'am.
Zo da jama'a ka. To duk lokacin da aka ce ina su wane, za mu ce ga mu.
Ga mu. Alhamdulillah.
Ɗaya kenan. Na biyu, akwai lokacin da muka fara ƙididdigar adadin waɗanda suke da katin zaɓe.
Na'am.
Da muna da shi a rubuce ma.
Na'am.
Me yasa muka yi wannan?
Na'am.
Muna son duk ɗan takarar da ya zo in yi mana alƙawarin zai mana kaza. Za mu ce to muna da ƙuri'a guda kaza, taka ce, kuma za mu ba shi.
Na'am.
To kuma mun san a iya yawan mu da za mu dunƙule waje ɗaya. To insha Allah in muka ce wane ne zai, da izinin Allah zai yi.
Masha Allah.
Balle kuma ga addu'a.
Me zafi, alhamdulillah, ita ce gaba.
To wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah. To masha Allah. To masu kallon mu sauraron mu, kun ji yadda muka shiga wani fage na saƙafa. Saƙafa ilmiya, diniya, sannan, me zan ce mata, dimokuraɗiyya, siyasiyya. Yauwa, saƙafa siyasiyya. To masha Allah, da yake dai dimokuraɗiyya aka fi sani. Shi yasa. To shi addini, dama musulunci addini ne wayayyen addini. Ba abin da ya bari, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa ba abin da Alƙur'ani ya bari. Komai ya zo da shi.
Sosai.
To kamar mun kusa zuwa gaɓar amsa ko taɓa alli da masu sauraron mu. Akwai batun da za mu koma na makaranta, karatu. Ta wannan tsangaya, kamar yadda a wannan gaɓar batun gardi, mun faro tun daga fassara asali ko ma'anar sunan wannan da ake saɓawa a kafaɗa.
To ko da ƙolo ka fara?
Ƙolo, yauwa, tun daga ƙolo. Har aka ba da asalin sunan cewa tun daga alaƙarsa da ƙolo da ake rungumewa na makaɗa da sauransu, tun da Hausawa ne mu, aka ari sunan aka Kotso, yauwa, kotso nake so na ce, kotso ɗin ce ta ƙwace mu, to kotso sai aka zo ƙolo, aka zo almajiri da sauransu.
To ka fara daga kotso kenan.
To har dai aka zo kan adabi, abubuwa daban-daban da sauransu. Har abin mamaki wasu da ba su sani ba, abin da ya shafi waƙa da Wasanni da tattalin arziki. A cikin tattaunawa ku gwani kun yi batun sana'o'i da abin da ya shafi lafiya da abin da ya shafi agric science, ilimin kimiyyar noma, aikin noma.
Sosai.
Da duk wani ɓangare na dai makarantun zamani, to akwai shi a tsangaya.
Sosai kuwa, haka yake.
Domin har a makarantun zamanin ma na boko kenan, ana kiran wasu ɓangarorin da suna tsangaya.
Sosai kuwa.
Sunan tsangaya ɗin.
A jami'o'i.
A jami'o'i kenan.
Sosai.
Da wannan suna ake amfani da shi. To me ake da fata da shi ga kuma ita hukuma, kafin mu dawo kan batun karatu, ƙoƙarin a samar da makarantu na gaba da sakandare ta zamana ta a ƙasa ma bana jin akwai wata jami'a ta gwamnati, sai dai ɗaiɗaikun mutane ahlul khair suna yi, wanda wasu almajiran ne ko kuma masu hali ne sun yi. Fata da kira ga wasu ahlul khair ɗin, ko kuma ita wannan gwamnati, ƙoƙarin ɗaga darajar wasu makarantu, akwai irin su SAS da Aliya da sauransu, duk na addini ne, zuwa ga gyara abin da gwamnatin baya ta tarayya ta fara lokacin kafin Buhari.
Jonathan.
Jonathan kenan. Kaga ba musulmi ba ne, amma ya yi aikin da ya kamata a ce musulmi suka fara yi ko suka ɗora.
Sosai kuwa, gaskiya ne.
To wani kira za ku yi wa ita gwamnatin tarayya ko ta jiha ƙoƙarin inganta irin waɗannan makarantu?
To kira na farko ni da zan fara yi, na farko gwamnati ta yadda masu karatun Alkur'ani masu ilimi ne.
Masha Allah.
Ba na mantawa a shekara 2096 da aka yi ƙidaya a Maiduguri, aka je gurin malaminmu da ake cike column na duk wanda aka ƙirga. Akwai gurin da za a sa kai mai ilimi ne ko mara ilimi.
Ya sa.
Sai ya zama wai in ka yi karatun tsangaya ko da ka haddace Ƙur'ani, ba dama ka sa sunanka a matsayin mai ilimi.
Hasbunallah.
Sai ya ce to shi ba zai cike a sunan mara ilimi ba. Aka ce ai kuma doka ne, in dai baka yi firamare ko sakandare ba za ka yi tick a nan ba. Ya ce to ka ƙirga da shi. Kaga abu na farko ya kamata gwamnati ta yadda masu karatun Ƙur'ani ko da baka taɓa sanin A, B, C, D ba, to wa sa ka a matsayin mai ilimi.
Wannan babbar
Ɗaya ke. Na biyu, Jonathan ya yi ƙoƙari. Amma a cikin ƙoƙarinsa Allah ya saka ma da alheri, ko da dai ba musulmi ba ne. Amma dai mun ji daɗi.
Akwai ruwayoyi aikin alkhairi, na'am,
Akwai ɗan gyara da ya kamata a ce nan gaba in za a irin abin da ya yi a yi. Ya yi tsangayu kuma gwanin sha'awa, alhamdulillah, masha Allah. Wanda suka ba shi shawara gaskiya sun taimake shi. Amma inda aka samu akasi, akan je wasu gurare ne a yi tsangayin. Ƙarshe yanzu akwai tsangayin da yawa sun zama gidan kwanan karnuka da sauransu.
Ba a cikin al'umma ba.
Ba a cikin al'umma ba.
An fita wajen gari.
A'a, ko da cikin al'umman ne, shawarar da za mu bayar, idan gwamnati za ta yi wannan, to akwai wani tsari da gwamnatin jihar Gombe ta yi. Za ta je gurin alaramma ne, ya ba da gurin da yake so, ko a sai mishi, a gina mishi irin ginin da ake so a gina.
Masha Allah.
To shine zai amfana. Amma matuƙa aka je wani guri aka gina, aka ce almajirai su koma, ba za su koma ba.
Kawai aka yi. Ba lalle ba.
Eh, shi almajiri yana da wannan. Na biyu kuma, a yanda gwamnatin Kano nake ganin musamman gwamna yana da kishin Alƙur'ani. Mun tattauna da yawa daga cikin makusantansa.
Masha Allah.
Dan har ma in yi hidima abin da ya shafi harkar Ƙur'ani yakan ce ka a faɗa.
Na'am. Ya Allah.
Kaga yana son kada ma riya ta shiga. Ni kuma na ce a'a, ai kuɗin gwamnati ne. Ko ya faɗa ba riya ba ce.
Ba riya ba ce.
Eh, saboda shi abin da ya shafi na gwamnati ba riya a ciki.
Haƙƙin mutane ne, kuma su je an musu, na'am.
Dama kuɗin al'umma ne, al'umma ne. Eh, sai a yi. Amma in ya aljihun shi wannan ya ɓoye, wannan babu laifi. To gaskiya babban abin da yake ba da matsaloli, almajirai suna da ƙarancin guraren kwana. Na biyu, suna da ƙarancin guraren zagayawa.
Zagaye banɗaki.
Na uku, suna da buƙatuwa zuwa ga abin da za a ci. Wannan abu guda uku da za a yi ƙoƙari a kansa, da ba ƙaramin ci gaba za a samu ba.
Masha Allah.
Kullum ina faɗa, taimakon da makarantun Alƙur'ani suke na tsangaya ga gwamnati da ta sani, da ina ganin za ta rufe wasu makarantun na bodin, abincin da ake ba su a cigaba da ba 'yan tsangaya. Dalili shine yanzu ka tsaya ka auna, in aka ce ana zanga-zanga ko ana wani abu na tarzoma a ƙasa, za ka ga mutane sun fito tururuwa, amma ba za ka ga almajirin Alƙur'ani ko ɗaya a cikin wannan jama'a ba. Sai ka auna da za a sako wannan mutanen tsangayin, yaya abin zai kasance?
Su ma sun zo. Ya zai yi.
Kaga kenan ashe wannan mutanen sun riƙe wa gwamnati su.
Saboda kowane malami yana riƙe amanar wanda suka turo masa ‘ya'yansa ne.
Amana. Saka ba za su bari su fita ba.
Addu'a ma ake, ba a son tashi hankali.
Ba a son tashi hankali.
Inda dama ko gwamnatin ko mutanen gari galibi sai fitina ta tashi, tashin hankali ake neman su dama.
Ake neman su.
Akwai wani bawan Allah da zan baka labarin shi a nan garin ne.
Na'am, gwani.
Lokacin da wani abu ya faru a gwamnati, ba zan faɗi sunan gwamnan ba.
Na'am.
Ya ɗauko wata doka da zai ruguza harkar almajiranci. Da malamin ran shi ya ɓaci, a dare ɗaya ya tattaro duk almajiran shi.
Na'am.
Ya ce yana son a yi saukar Ƙur'ani 1000.
Na'am.
Yana son wannan gwamnan Allah ya karya shi.
Ya Rabbi.
Wallahi al'azimi, a ƙasa da sati ɗaya, yanda ake ganin ya taho da farin jini, a wannan satin Allah ya juya alƙaluma.
Hasbunallah.
Ƙur'ani ba wasa ba ne.
Ba wasa ba.
Ka san ita addu'a takan canza abin da yake. Sai Allah ya canza shi zuwa ga wannan. Dama yamhullahu ma yasha'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitab. Saboda haka wannan kenan. Na biyu, kamar yadda ka faɗa, a samar da makarantu.
Na'am.
Misali yanzu kamar mai zuwa Sudan ya gani.
Na'am.
Makarantun Alƙur'ani na allo.
Na'am.
Za ka sami yaro a nan zai yi firamarensa a bashi takarda.
Na'am.
Ya sakandare a bashi takarda.
Masha Allah.
Sannan ya difloma a nan tsangayar.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba wai sai ya je wani wuri ba.
Na'am. Na'am.
Gwamnati ta shiga, ta samar da tsari mai kyau.
Masha Allah.
Alhamdulillah, a wannan gaba, ina amfani da wannan damar, shugaban jami'a na Bayero na yanzu.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya
Wallahi ya aiko har musamman a kirawo ni.
Na'am.
Za mu zauna da shi.
Masha Allah.
Yana son zai fidda wani ɓangare a jami'a.
Na'am. Masha Allah.
Shi wannan ɓangaren yana son duk mahaddata Alƙur'ani idan suka zo, a ba su wani training da za a samu certificate na firamare da na sakandare, su yi diploma ko NCE.
Na'am. Na'am. Masha Masha Allah.
Kaga wannan ci gaba ne.
Ci gaba.
To kaga ya kamata inda a ce gwamnati ta san da wannan, musamman gwamna, ya haɗa kai da shi.
Zai ƙarfafi.
A zo a zauna a ga wani tsari za a yi.
Masha Allah.
Sannan kuma a yi tsarin da zai zama an rarraba abin tsangaya tsangaya, guri guri. Saboda misali aka ce jami'a Bayero za a yi abin, akwai wanda ba za su iya zuwa ba saboda tattalin arziki.
Na'am, na'am.
To aka kakkasa abin guri daban-daban.
Jami'o'in tunda sun yalwatu.
Sun yalwatu.
Jami'o'in.
Eh, to
Kuma ko da mustawan shahadar ce, certificate da za a bayar kafin a kai ga na jami'ar, a samar da irin ajin karatun a wasu colleges da
na jami'a, Kuma wani abu da ya ban sha'awa da shi, da yake mutum ne wayayye, kuma shi ma ya karatun tsangaya, sai da ya fara neman 'yan siyasa.
Na'am. Na'am.
Da ya nemi 'yan siyasa, sai ya ce yana son zai wani program, amma yana son su ɗauki nauyi.
Masha Na'am.
Bi ma'ana kai in ka zo karatu, ba a buƙatar kwandalarka.
Alhamdulillah.
Hatta hand out ba ka za a yi.
Masha Allah.
To sai muke cewa to daga cikin shawarar da za mu ƙara bayarwa, kada a ce mun zama ci ma zaune.
Na'am.
Amma har transport a sa musu.
Masha Allah, masha Allah. Ai hidimar Alƙur'ani, ai mutum.
Saboda duk wanda ya wannan hidimar, Allah ne kaɗai ya san abin da zai samu.
Hidimar Sosai kuwa.
Tunda mun ga wanda ya karatun Ƙur'ani ya haddace, sai da ya girma ya aure, ya shiga ya zama jami'a, sai da zama farfesa.
Masha Allah.
Saboda shi karatun Ƙur'ani in ya shiga zuciya, to sauran ilimi yakan zo mishi da sauƙi.
Buɗe masa, buɗe shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haskaka shi yake sosai.
To gaskiya wannan abu ne mai kyau in aka yi.
To, masha Allah.
Insha Allah.
Da yake na ga lokutan namu sun karanci, abin da ya rage mana ɗan kaɗan ne. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda aka saba, akwai lambobin waya 08088016223. Zan maimaita da Turanci: 08088162223. Su ne lambobin da muke taɓa alli da ku, haƙƙinku ne domin in hali ya yi ku ba da shawara ko tsokaci ko kuma tambaya ga gwani da kuma wannan shiri.
Sai ka maimaita, ka tsallake zero.
To zan sake maimaitawa: 08088016223. 08088016223.
Na'am.
To, gwani, insha Allah muna fatan kamar yadda tun a gabatarwa na ce wannan shine karon farko.
Gaskiya ne.
Muna fatan wani lokacin gaba tare da yawan ayyukan da ke gabanku mu sake gayyatar ku. To ga wani kira ya zo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa muke tare da shi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Hashimu daga Darmana.
Malam Ashiru.
Hashimu, Hashimu daga Darmana.
Hashimu Darmanawa.
Eh, daga Darmana.
Darmanawa, na'am.
Ni ina da tambaya ne dangane da harkar wannan tsangayi din.
Na'am.
Wai shi tsangayin da tsohon shugaban ƙasa ya yi da Jonathan, a wani hali suka tsaya ne a yanzu?
Na'am.
Shi ne tambaya ta kawai.
To, masha Allah. To, gwani.
Na'am.
Eh, to na'am, gwani yana jin ka. Daidai gwargwado abin To, madalla, mun gode.
Allah da Assalamu alaikum.
To, ma salama. Shi tambaya yake.
Ina ji, to.
Shi tambaya yake yi gwani, wane hali waɗannan tsangayu da Jonathan ya yi, wane hali suke ciki, ginin da kuma aiwatar da ayyukan ciki da aka yi ginin domin su. A cikin jawabin dai kun ambaci wasu sun zama wani abu daban.
Wato wannan gine-gine suna nan, tunda shi gini aka yi shi ai yana nan.
Na'am.
Amma matsalar da aka samu, wasu daga ciki, ban ce duka ba, an yi ginin amma an bar shi a kango.
Ya salam.
Sakamakon wasu da aka gina ba a danƙa su a hannun wasu alarammomi.
Na'am.
An ce gashi wannan an danƙa muku, an mallaka muku su ba.
Na'am, na'am.
Amma kamar akwai jihohin da tsangayin da Jonathan ya yi, sai aka danƙa ƙarƙashin wani babban malami.
Na'am.
Aka ce gashi nan an danƙa a hannunsa.
Na'am.
To suna nan da almajirai kuma ana ci gaba da karatu.
An ci gaba da su.
Amma ko a nan Kano akwai da na sani yanzu haka in ka je awaki ne suke yawo a ciki.
Hasbunallah.
Ba a komai a cikinsu.
Hasbunallah.
Ƙwarai da gaske.
To kira Tambaya ce ta ba da natija a cikin amsarta.
Kuma gashi abu ne mai kyau. Ya kamata
Kuma insha Allah gwamnati tana sauraro.
Sosai.
Kunnuwanta yana da faɗi kuma za mu isar insha Allah.
Insha Allah.
Na san shawara ce cikin tambayar da yi.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah. To za mu yi ɗorawa gwani. Bayan wannan halin da tsangayu nan suke ciki sababbi da aka yi. Wani shawara ga su al'umma kamar shi wannan da ya tambaya ɗin. Ba mu san me niyyarsa ba, da kuma sauran masu kyakkyawan aiki, kyakkyawan niyya, ahlul khair a dunƙule, ba masu kuɗi ba kaɗai, dan ba na so na ce masu kuɗi.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda inda jikinsu za a zo a gina wata tsangayar za su zo a rana ɗaya, in za a iya kammala ginin za a iya yi.
Sosai, sosai.
Hidimtawa almajirai ana yi, abinci, wurin kwana, shimfiɗa, duk mun san me al'umma suna yi.
Sosai.
To wane kira za a yi kuma ta ɓangaren al'umma, tunda duk kiran da aka yi da shawarwari a baya ga hukuma ne. Su kuma al'umma mu ƙarƙare da su game da yadda za a inganta wannan tsari.
To alhamdulillah, gaskiya al'umma kusan a wannan gaɓar ma su ne ya fi kamata su ba da gudunmawa.
Na'am.
Musamman in ka kalli gwamnati ayyuka sun mata yawa.
Na'am.
Idan na ce al'umma ba wai ina nufin iya masu kuɗi kaɗai ba, kowa da kowa.
Na'am.
A yanayi irin na sanyi irin wannan, alhamdulillah bara a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Murya 'Yan Tsangaya.
Na'am.
Mun yi kuɗi kuɗi a junan muka sayi 'yan barguna 'yan kaɗan.
Na'am.
Muka bi wasu 'yan tsangayu muka raba musu, kar ka so ka ji farin cikin da yara suka yi.
Alhamdulillah.
To ina kira ga al'umma, ba mu ce ku kawo mana ba. Kowane mutum akwai tsangaya a kusa da shi.
Kusa da shi. Na'am.
Don Allah, don Annabi ya kula da waɗannan almajirai.
Masha
Yanda kake jin 'ya'yanka za ka alkinta ka adana su. Kowane mutum haka yake jin ɗansa.
Masha Allah.
Shi ya zaɓi ya turo ɗan shi ya Ƙur'ani ne. Don haka in ka kula da shi to ka nuna kishinka ga al'ummarka kuma kishi ga Ƙur'aninka. Sannan wannan yaron baka san me zai zama ba.
Na'am, na'am.
Na biyu, su malaman a dinga taimaka musu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi da yawa alarammomi masu tsangayu suna shiga cikin wani hali. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗo ta a cikin Alƙur'ani, "Lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min ta'affuf."
Na'am, na'am.
Da yawa za ka gansu a cikin riga, ba sa tambayar kowa komai, amma suna cikin tsananin buƙata.
Na'am. Allah sarki.
Ba ka gane haka sai ka kusance su ko sai wani abu ya taso.
Na'am.
Don haka irin yanda a da aka kula da su, aka sami ingancin karatu, to ya kamata yanzu ma a ci gaba da kulawa.
Na'am. Na'am.
Kada a manta, baran nan fa da aka ce almajirai suna yi, ba ta da alaƙa da almajiranci.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
A da, duk in aka ce wani alaramma ya sauka, sarkin garin ko mai unguwa ko dagaci shi ke ɗaukar nauyinsa, ya ba shi gona, ya ba shi gida, ya ci abinci ya koma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga baya, Turawa suka yi ƙoƙarin daƙilar da wannan, sai masu kuɗi suka karɓi abin suna yi. Daga baya, su ma yau da gobe da gobe, zamani yana cin su, har abin ya zama ya gagara.
Na'am.
To shine fa alarammomin suka ce mu kuma sai mun yi karatun nan ko za mu yi bara.
Insha Allah.
To shine ake wannan bara.
Insha Allah.
To kaga kenan ashe a da abin da aka yi aka inganta abin, yanzu ma shine abin da zai inganta abin.
Na'am. Insha
Dan haka ina kira ga al'umma su taimaka wa almajirai, su taimaka wa makarantu.
Na'am.
Tabarmi ne, kai ko buta alwala kake da ita za ka iya taimakawa ka je ka kai.
Na'am. Gaskiya.
In kai mai halin za ka iya gina masa banɗaki ne ka je ka yi.
Na'am.
Malaman ka kai musu abinci, kai kaza, ka taimake su don su ƙara samun nutsuwa wajen gudanar da ayyukansu.
Insha Allah.
Domin almajirai suna taimakon ku. Ban gane almajiri yana taimakon mutane ba, sai wata ran da na je Saudiya.
Na'am. Na'am.
Aka kawo min abinci gashi nan tili tili nama. Na rasa yadda zan da shi.
Ya salamullahi.
Na rasa yadda, ni kuma ba zan iya zubarwa ba. Ni dai sai istighfari na aje shi a gefe ɗaya.
Ya salam.
Kuma ƙarshe aka ce za shi. Na ce to kaga yanzu da a Najeriya ne.
A Najeriya ne, eh, lalle kam. Duk da galibi shi ko ɗan ƙanzo ma yake cewa.
To yake nema.
Eh, ta wani malami yana cewa gaskiyar magana in lada ne ma almajiri ya kamata a ba.
Sosai kuwa.
Tunda shi abin da yake cewa ma ko ɗan ƙanzo.
Ko ɗan ƙanzo, ka gani.
Abin da aka sani kuma ƙanzo da wasu abubuwa a shara ne.
A shara.
Da haka ana ba shi ma abin da ba a da buƙata.
To,
Sai ke cewa to amma in lada ake so, fi sabilillahi yadda mutum zai tsara abincinsa na iyalinsa da 'ya'yansa da sauransu Shi ma almajiri a sa masa
Kuma abin da zai baka mamaki fa, almajirai fa suna samar da tsaro a gari.
Sosai. Na'am.
Ai security ne sosai.
Masha Allah.
Domin duk gittawa da motsi, ka auna duk inda ake da tsangaya a kusa, ka je ka binciken unguwa, za ka ji ba a sata.
Insha Allah.
Saboda shi almajiri baya bacci.
Gaskiya.
Akwai wanda za su tashi karatu ƙarfe 10. Wasu lokacin za su fara.
Masha Allah.
Wasu tashi 11, wasu za su fara har a kwana. To duk kaga security ne da tashe da waye da ake. So akwai gudunmawa da yawa da suke bayarwa, amma ba kowa ne zai gane ba. Ga uwa uba kuma addu'a.
Addu'a.
Duk inda ake karanta Qur'ani, Allah na saukar da aminci a waje.
Alhamdulillah.
So gaskiya ya kamata a taimakawa wannan tsari.
Masha Allah.
Domin tsari ne da in mutum ya taimaka, kanshi ya taimaka.
Na'am.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Allah ya mana jagora.
To ilahi ya rabbal alamin. Masha Allah. To kira ya taƙaita, kuma mun samu dama sosai. Gwani ya amfanar da mu da masu sauraron mu da gwalagwalan shawarwari da kuma ma'lumat na tsawon shekaru da wannan cibiya tasu ta Majma'u Ashabul Yamin da kuma Muryar 'Yan Tsangaya da suke jagoranta. Don haka a wannan gaɓa muhimmiya zan sanar da wani shiri da ita gwamnatin jiha take yi, kamar yadda ɗazu na ambace shi, na kula da lafiyar ɗalibai da almajirai. Muna sa rai in Allah ya yarda nan kusa, fata ne, tunda ba a sa rana ba, ba zan ambace ta ba. Mai girma gwamna zai ɗaga tuta, flag off ake cewa da Turanci, ƙaddamarwa kai a taƙaice dai kenan. Ƙaddamar da wannan shiri. Akwai almajirai da alarammomi na tsangayu da za mu yi gwaji da su kusan guda 20 a faɗin jihar Kano. Za a samar musu da kayan tsafta, abin da ya shafi Omo, da Izal, da tsintsiya, da wasu akwatin magani. A dunƙule dai kayan nake faɗa, don ta yiwu wasu an ware, wasu makarantun boko za a ba, wasu kuma na tsangaya. In na haɗa su a dunƙule, kada ya zama na mun faɗa abin da ta yiwu 'yan boko ba za su gani ba ko 'yan tsangaya ba za su gani ba. Amma dai a dunƙule abubuwan da za a bayar kenan, irin magunguna na first aid ɗin nan kamar yadda ɗazu kun ambata. Wani larura da za ta tashi cikin dare, yanzu iyaye ne da malamai suke yi.
Sosai.
Za ku ga alaramma a makaranta ko uban makaranta ko gardi da ya taho da almajirai, duk wata larura ta yara kansa take komawa.
Sosai.
To a cikin shawarwarin da muka bayar, har da training da za a yi wa su alarammomin ko wasu daga cikin malaman su yadda za su rinƙa ba da magani. Allura ne kaɗai ba za su yi ba. Ita ma in ta kama ilimin mutum ya yi zurfi, zai kai ga ya iya yin wannan.
sai a je a koya Ƙwarai kuwa.
To kuma muna kira, shi ma wannan shawarar ko maganar da nake na raba ta biyu ne. Bayan abin da muke fatan gwamnatin jihar Kano za ta yi, su ma al'umma muna kira. Tun daga shi kansa wannan shiri yana buƙatar ɗaukar nauyinsa, domin hidimta wa Alƙur'ani ne. Sannan yana buƙatar irin waɗannan kayayyaki da za mu ba almajirai. Irin wannan kira da ake na ba da shawara da ƙorafi, akwai tambayoyi kuma da ake saba gabatarwa. Shi gwani da muke yin karatun da shi, akwai tambayoyi zaunannu rubutattu da kuma wanda suke faɗowa a cikin karatu, sai a jefa wa masu sauraron mu. Wanda ya cafe tambayar ya amsa, to akwai kyaututtuka da muke bayarwa na kayan amfani, irin kamar wanda kuka ambata, buta, bargo, shadda, yadi, tabarma, abinci, fitilar sola, duk wani abu dai da mutane suke amfani da shi a harkar karatu, to shi ma wanda almajiri da malamai za su yi amfani da shi. Don haka muna kira ga al'umma, ahlul khairi, da sadakatar jariya ce wannan, da su kuma ita gwamnati a samu a ɗauki nauyin shirin da kuma nauyin ba da gudunmawa. Yanzu dai alhamdulillah ita gwamnatin jihar Kano ce ta sahale gabatar da wannan shiri. Kuma alhamdulillah kamar yadda gwani ya faɗi cewa ana musu kyakkyawan zato, har ma gashi ya faɗi mai girma gwamna yana iya yin wasu abubuwan ma ya ce kar a faɗa. Ta yiwu irin wannan ɗin daga aljihunsa ne.
Sosai kuwa.
To kuma ga kira da aka sake gabatarwa zuwa gare su na gwamnatin domin a inganta abin da shafi tsangaya. To da ƙarshe na ga lokacin namu ya zama ɗan kaɗan yanzu. Wace kira ko shawara kuke da shi kafin mu zo mu ƙarƙare da karatun Alƙur'ani? A ƙarshen ƙarshe kenan zan so a yi mana tilawa. Da sannan kafin tilawa ɗin, wani kira ne ko wani abu da kuke gani ya kamata a ce mun bujuro ko na tambaye ku da ban yi ba? So sai a
To alhamdulillah, ni kira da zan yi ga alarammomi ne. Na farko su ji tsoron Allah.
Masha Allah.
Su sani duk wanda ya kawo maka ɗansa Dan ka koyar da shi karatu, bai kawo maka shi ba sai dan ya yarda da kai mutumin kirki ne. Ya yarda yana son ɗan shi ya zama irinka. Don haka ka ji tsoron Allah, ka kula da wannan yaron kamar yadda za ka kula da ɗanka. Haka muga iyayenmu da kakanninmu suna yi. Abu na biyu, ya kamata alarammomi su sani wannan zamanin ya canza. Kana matsayin Alaramma, dole ka yi ƙoƙari ka samu wata sana'a da za ka dogara da ita. A da mutane sun san darajar malamai, sun san darajar Kur'ani, yanzu ma an sani. To amma sakamakon yanayin rayuwa ana samun ƙarancin taimako. Don haka waɗanda ba su da abin da suka dogara da shi suna jira sai abin da makaranta ta kawo, suna shiga tashin hankali. Mu mun sani, muna tare da su, muna bibiya. Don haka kullum ina faɗa, ka yi ƙoƙari kiwo, noma, sana'ar mu ce ta almajirai. Aƙalla wannan in Alaramma ya riƙe ta, to in sha Allahu zai samu sauƙi. Wani abu zai taso ya gagare ka ba. Don haka wannan kira na biyu kenan. Kira na uku, ina kira gare su alarammomin su yi tsari. Duk uban da ya kawo ɗansa makaranta, a san daga ina yake, a san daga ina ya zo, a san kuma ya yanayin tsarin yaron yake. Ba na manta muna yara, mahaifina ya taɓa gaya min an taɓa kawo mashi yaro, sai da yaron ya shekara 20 bai taɓa zuwa ganin gida ba, baban shi bai taɓa zuwa ganin shi ba. Kuma a hakan ya haddace Kur'ani, ya gama tilawa shi komai. Sai ran da malam ya ga dama ya ba shi kuɗin mota ya ce ya je garinsu. Da ya je garinsu bai san gidansu ba. Da tambaya aka kwatanta mashi, aka gaya masa sunan baban shi. Ya samu baban nashi a ƙofar gida yake tambaya ina ne gidan malam wane.
Ya Allah. Mahaifinsa.
Mahaifinsa. Shi bai gane shi, bai gane shi ba. Kaga wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba.
Kaga kenan kai a matsayinka na malami, ka yi tsarin da zai zama lokaci lokaci, ko ka sa doka iyaye su zo su ga 'ya'yansu, ko su 'ya'yan su je. Wannan tsari ne mai kyau wanda zai ƙara alaƙanta iyaye da 'ya'ya. Abin da ya sa na faɗa haka, akwai abin da ya faru yau bai fi wata 2 ba. Akwai yaron da aka kai shi gurin karatu shekarar shi 8. Mahaifinsa ba su taɓa zuwa ganin shi, shi ma bai taɓa zuwa ba. Rannan sai za a yi biki a wani maƙocinsu, sai wani ya ɗauko shi zo da shi gidan. Da ya zo ana bikin a maƙocinsu, aka ce je gida, sai shi ba zai je ba. Aka yi aka ce wallahi ba zai je gidansa ba. Babar yaron ta zo har gurin yaron ta ce su je, ya ce shi ba zai je ba. Ta fashe da kuka. Take tambayar wani yaro almajira ne, me yasa wane ya min haka? Ya ce saboda kuma ba ku kula da shi ba.
Sosai.
Kaga wannan yana alamta cewa in aka tafi a haka, yaron Allah zai cire tausayinsu a zuciyar shi. Wataƙila za su tsufa suna buƙatar shi. Kaga wannan kuskure ne.
Kuskure.
Babu inda addini ya ce ka haifi ɗanka kawai ka watsar da shi. Dole ka kula da shi. So wannan shine kira na alarammomi, lalle in ana son tsarin nan ya inganta, to mu za mu gyara tsarinmu da kanmu, ba wanda zai tsara mana ba. Ko da muke kira gwamnati kaza ce, kaza ce, kaza, za ta yi mana abin da za ta iya ne. Amma in ba mu yi tsari ba, ba abin da zai gudana.
Ko ta yin ma, in babu tsarin da zai zauna ya ɗore, to ba zai amfani ba.
ba zai Sosai kuwa.
Ba za a gan shi a zahiri ba.
Sosai kuwa, insha Allah.
To, insha Allah. To, masha Allah. To, abin da shafi karatu, sai mu dawo gare shi.
Na'am.
Shi gwani, mun zo gaba darasi ko karatun da muke ba darasu na tsangaya ba, tunda ba allo aka zo da shi ba.
Haka, eh.
Makarantar, kamar da wasu suke cewa duk sanda aka zo mako sukan ɗauki takarda da alƙalami, darasi suke ɗauka.
Haka, Haka, ƙwarai kuwa.
to nakan amfani da wannan kalmar. Darasin da muka tsaya shi Makaranta ce, To darasin da muka tsaya shi ne muna batun Mairam madda.
Tunda ai nan ya zama makaranta ce ai. ƙwarai kuwa, sosai.
To kuma dai ga lokacin namu yayi.
Gaskiya ne.
To ina ganin dai kawai minti 1, 2 gwani a taɓa mana tilawa. A ji muryar kenan.
To shi
Za mu rufe. Minti 1. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. To masu kallon mu sauraron mu, lokaci yayi mana halinsa. Muna fata insha Allahu wani makon nan gaba, a madadin hukumar wannan gidan talabishin, ita MD Hajiya Hauwa Isa Ibrahim da kuma Director Program Muhammad Baje da MD, Manager Program Muhammad Mansur Ɗankade, ni mai gabatarwa da kuma injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, ni mai gabatarwa Sharif Atiku Kabir Alkarmawi da gwani Muhammad Muktar Hamisu muke fatan kasancewa lafiya. Allah ya kai mu wani lokaci na gaba. Ma'assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi.